إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa da addinin musulunci, a haɗuwa ta biyu a cikin jerin wannan walimar da ake gabatarwa na saukar Alkur'ani da aka yi, kamar dai kullum, yau muna 26 ga watan 7 shekara ta 2021, wanda ya daidai da 16 ga watan ainihin a Zulhijja shekara ta 1441 hijirar da 42 hijirar fiye halitta annabin rahama nai Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka ainihin zuwa garin Madina. ‘Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah bisa wannan ni'ima da ya mana muka sake haɗuwa, wanda maudu'in da za mu tattauna a kansa shine ganin cewar dukkan mu nan matasa ne, shine muhimmancin amfani da lokaci kafin ya kubuce. Dukkan mu nan muna da wata dama da waɗansu suka rasa. Yanzu haka akwai wani tsohon ɗan shekara 60 ne, abin da za mu yi ba zai iya ba. Akwai wanda ya kai 70, akwai wanda yanzu duk abin da muke ci ya mana daɗi, shi in ya ci abin baya masa daɗi, ba dan komai ba sai dan yadda shekarunsa suka ja. So yadda suka tsinci kansu, mu ma haka za a wayi gari wata rana miki. A matsayinka na mutum mai hankali, ma'abocin hankali, wanda Allah ya azurta ka da hankali, menene kake sana'antawa kafin zuwan wancan lokacin da zai zo wanda ba za ka iya sana'anta shi ba a yanzu? Ka je ka kalli iyayenmu da kakanninmu, za ka ga suna cewa kuma dage mu yi karatu, kuma dage mu yi abin kirki. Wala Allah suna gaya mana da ɗayan biyu ne: wala suna nadama akan yadda suke sakaci da nasu lokacin, walau suna gaya mana akan muhimmancin yadda suka mori tasu kuruciya. Duk mutumin da bai mori kuruciyar shi ba, ko shakka babu sai ya kasa morar tsufansa. Muna roƙon Allah kamar sani da ni da kai da ke, me muke yi wanda yake dan gaba, wanda kuma zai zama wani abin koyi ne ga waɗanda suke za su zo a bayanmu? Daman ababe guda uku zuwa huɗu ba a gane muhimmancinsu sai an rasa su. Daga ciki aka ce akwai mataki na matasantaka, ma'ana ƙuruciya ta samartaka. Ba ka gane muhimmancinta har sai lokacin da tsufa ya zo maka. Jama'a, ko mun gane? Haka kuma ɗan adam bai san amfanin lafiya ba har sai ran da lafiyar ta kubuce masa, ya faɗa gadon asibiti yana ihu ba shi da lafiya, ya ƙwace Allah ma shi kaɗai nashi. Zai aka ji mara lafiya na "Wayyo Allah mu, wayyo Allah mu." Ko kun taɓa ji mara lafiya da ke cewa "Wayyo Allah mu"? Allah nashi ne shi kaɗai? To sai ake "Wayyo Allah na, wayyo Allah na", duk ya zama nashi shi kaɗai, saboda yanzu Allah ya damke shi. So a ɗabi'a da ƙa'ida kan addinin musulunci, ana so ka mori lafiyar ka kafin cuta ta me ta zo maka. Sannan ɗan adam baya sanin muhimmancin rayuwa sai ya mutu. A zo a nuna wani mummunan matsayi da masauki da aka tattala dan shi, wanda da ya aikata aiki na ƙwarai da ba shi zai samu ba, sai ya rinka fatan da ma ina raye da na yi kaza. Jama'a, ko kun fahimta? Sai ainihin faraga, dama. Manzo Allah su ke cewa da lafiya da dama dan adam baya sanin amfaninta sai in ta kubuce. As-sihhatu wal faraga, ko ma'ana da lafiya da dama, sai dama ta kubuce. So muna wani lokaci da ya kamata mu tashi mu nemi ababe guda biyu dan kare martabar kawunan mu. Mu nemi ilimi, kuma ilimi da kyakkyawar niyya, sannan mu nemi kuɗi. Wallahi wallahi na rantsi ma da Allah, in ka kuskura baka neman kuɗi, ka shiga uku. Kuma jama'a, da neman kuɗi da neman ilimi ba waɗansu abu ne masu cin karo da juna, duka sukan haɗu. Ka je ka duba maktaba ta littattafan malamai, inda karatu kaɗai suka tsaya babu neman kuɗi, da littattafan da suka tara ba za su tara shi ba. Jama'a, yanzu ka je ka duba Musnad na Imamu Ahmad ibn Hanbal mai hadisai sama da 40,000, ka je in kana so ka siye shi, ka ji 100,000 nawa za ka tattala. Ka je ka ji in kana so ka sayi littafin nan na Fathul Bari, sharhul ainihin sharhul Bukhari, ko ka je ka ji kuɗin sa, zai baka mamaki. Yanzu ran nan wani ustazu gari ya taso shi babu kuɗi, da ya tashi zai dan yi kwalema wasu littattafai ya sayar, ya sayar littafi ya kan naira 900,000. Yana sayar da shi amma yana koka, yana bakin ciki zai rabu da makami. Watan shi ɗalibi makaminsa shine littafi. Ya ce zai sayar da shi dan dole ne.
Amma yana addu'a duk wanda zai taimake shi, taimake shi da addu'ar Allah ya hore mai da zai dawo da littattafansa. Jama'a, ko kun gane? Yanzu ka tafi nan maktabar babban malamin mu, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Ka je library na Saudat mahaifiyarsa. Littattafai ne sun haura na naira miliyan 100. Kawai wannan research ne ɗalibi ya je ya yi, ladan Allah kai ga mahaifiyarsa. Inda Albani bai nemi kuɗi ba, zai iya tara waɗannan littattafan ne? Littattafan da in ku je ɗakunan mu kuke gani, idan ba mu nemi kuɗi ba, mun isa mu siye su mu aje su? Kuma mu shine makamin mu. Watan kamar yadda idan aka tura ma'aikaci fagen daga, bindiga ita ce makaminsa, to haka littafi yake a matsayin makamin dukkan wani mai da'awa. So ashe kaga dole sai an nemi kuɗi kenan. Akwai yan damfara da suke bada maganin mata. Ko ku taɓa jin su ba, irin masu yawo a kasuwar nan, sai akwai maganin farin jini.
Akwai su ma.
To kun san me maganin farin jini? Naira. Da ko kun gane me nake? Duk farin jinin kan baka da ko sisi, babu wanda za ta aure ka. Maganin farin jini naira. Sun ce ba namiji mummuna, sai ka je ga mummunan namiji malam mai muni, iya muni, ya je ya aure tafi kowa kyau anguwar. Saboda me? Naira. In bai nemi naira ba, ko mummunan ma bari samu ba. Zama haka ne ko ba haka bane? So maganin farin jinin ɗa namiji ya nemi kuɗi. In ka nemi kuɗi, to shikenan, insha Allah sai ka nemi abin da kake so, in Allah ya taimaka sai ka samu. Don yanzu abin da nake nufi da kuɗi shine, ba haka za a ɗauki a baka a shari'a ma ya halasta a ɗauki kuɗi a aure a baka ne baka da kuɗi? Ba sai ka biya sadaki in baka da mai biya ma ba. Idan baka sana'a, da me zaka je ka biya sadaki? Musamman sadakin nan da aka tsawwala shi kai naira nawa, kusan 100,000 shine na talaka. Yanzu kana son ka yi aure, sai ka zazzage naira 150,000 kila kuɗin sadaki, sai ka tafi gurin tashin hankalin kuma. Tun da Kano yan damfara su sun iya hikima, wai yanzu suna ba da aran akwati ba. Kano za ka je shago su haɗa ma lefe, akwati iya adadin yadda kake so, sai ka ɗauka ka kai. In ka kai ɗakin amaryar, jama'a ko kun gane, sai ka shirya da kai da sai ku tafi anguwa, sai ka turo wani gardi sai ya balla kwaɗan, sai ya kwashe kaya, sai ka dawo da kai da ita, a sai ku ɗora hannu aka kuna kururuwa sata kaya, ashe kai ne ɓarawon, ka sata kaya. Su ma matan saboda ƙarya sai su je a zo a haɗa kaya a ɗaki, a haɗa kayan, a haɗa kayan, a haɗa kayan, sai bayan an kai yarinya sai a rinka zuwa kuma ana ɗaukewa da biyu da uku da biyu da uku. So ake dole sai an burge. Namiji yana so dole sai ya burge, mata tana so dole sai ta burge. To kuma duk wanda ya ce yana son ya abin da zai burge wasu, har abada ba zai burge su ba.
Na baka
So haka amfani da lokaci kafin lokaci ya kubuce.
Yana kira da
Wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai jama'a, gaskiya mu muna da ainihin abun koyi babba wanda shi ya kamata dan adam ya koyi da shi kawai ya je ya zauna lafiya. Idan kana so ka zauna lafiya, ka je ka ɗauko historical biography na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ga abun koyi. Annabi yana annabin shi, annabi dan kasuwa ne sallallahu alaihi wasallam. Yana annabin Allah, amma dan kasuwa ne shi. Ku je ku duba Annabi Zakariya, tela ne shi ko? Ku je ku duba Annabi Dawud, ku je ku duba Annabi Dawud, waye kafinta a cikin su ne? Annabi Nuh. Akwai makeri, kana Nabiyullahi Zakariya najjaran, makeri ne shi. So amfani da lokaci kafin lokaci ya kubuce ta hanyar abin da ya shafi abin da zai amfanar da rayuwarka a lokacin da ka gaza. Wallahi malam, duk inda kaga tsohon banza, to matashin banza ne. Kuma duk wanda ka gan shi yana da kuruciya mai kyau, insha Allah subhanahu wataala sai ya zama dattijo nagari, kuma dattijo nagari, kuma dattijo abin yabawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai yasa watan aka samu ɗa na ƙwarai da uba na ƙwarai, kullum aka sai a ta farin ciki, kullum aka sai ka ta farin ciki. Duk lokacin da naje na ga babana, na rantse muku da Allah sai na yi kamar na yi hawaye, saboda in naje na gan shi sai in gan shi gashi tsoho, yanzu muna lissafin shekara 97, amma yana rubutun Qur'ani. Yanzu wannan satin muka je muka kai mai ziyara da malam, mun je mun same shi ya kammala rubutun shi, za shi a mai darasu. Malamin da yake masa darasin Qur'ani ya mutu, wani ya mutu, yanzu a wajen jikoki yake yin karatun Qur'ani. In na je na gan shi nakan ji daɗi cewar babana da yanzu, yayin da baban wani yana can a gidan ƴan giya, wani na can a gidan caca, ni kuma ga babana runguma da Alƙur'ani, ina farin ciki. Kuma na san duk yadda nake farin ciki da in na gan shi, shi kuma in ya ganni ya fi farin ciki sama da yadda nake farin cikin idan na gan shi. So duk wani uba na gari ya so ga ɗan shi ya zama me? Shikenan, shine fatan duk wani uba na gari. To duk wanda ka samu yayi tsufa na gari, to ina gaya muku an samu kuruce shi ta zama ta gari ne. Haka ku dan ajiye kyale-kyale na duniya. Yanzu ustazan ma duka sun zama yan gayu kawai, ba abin da ke gaban su sai gayu kawai.
Social ustaz.
Social ustaz, social ustaz. Definition na social, me ake nufi da social ne? Wayayye ne ko menene?
Gogagge.
Wani wanda ba ruwan shi ɗin nan. Jama'a, ko kun gane me nake nufi? Za ga ustazu malam yana ɗage wandan shi da.
Dan littafin shi da hular shi irin yaka Ustaz ɗin nan. Daga ya fara samun kuɗi kuma sai ya saki wandan ƙasa. Ko ba haka ake ba?
Haka ne malam.
A in ba ku misali ne? Wanda ba ku misali ne, to sai da ba ku misali ku gani. Kila ma a cikin ku a samu. Akwai wanda zaka samu Ustaz ya inda yana yawo da garjijan asuwaki gararas gararas. Hular shi ma irin ta yaka Ustaz nan ta shiga suka naci. Da ya ga mutum ya ci gaba ya ce, kai hanya wannan zaka mutu kuwa? Yanzu wani wannan shiga kake zaka mutu kuwa? Hawa malam, da mutumin kai samu kuɗi. Hawa za ka wanka ma cin kala ne, up and down. Kuwa kowa Allah yake azurta shi dukiya ba kuma ya iya riƙe addini yadda yake riƙe shi lokacin yana talaka. Ba abin da yake farraka mutum da addini ya farraka ka da Allah kamar kuɗi. Suraka a nemi ilimi, a nemi dukiya, saboda dukansu ababen nema ne, kuma dukansu jihadi ne. Duk wanda ya rasa su ya samu matsala. Yanzu nan duk kuna son aure, kuna son aure, amma kuma ba fa irin wanda ake son a aura kuke son ku aura ba. Ƙwarai kuwa, ba irin wanda ake son ku aura kuke son ku aura ba. Yanzu zan duba wata ustadiya a cikin waɗannan, in ce wance eh na yi ba da hankalinta na yi komai, sai yanzu in samu Ibn Abbas, in ce Ibn Abbas ka je ka auri wance, ba zai aura ba. Kuma an yi hakan ma ko ba yi ba?
An yi.
To, an yi haka.
An yi.
An ba irin ta yake nema ba.
Kwarai da gaske.
Mun gane me nake nufi? Su ma mazan ba irin ku suke, ba irin mazan da ake so su aura suke auren ba. Su ma upside down akai. Sai ga mutum yana da karatu sosai sai je ya auro jahila wanda bata san komai ba. Ko kun gane me nake nufi? Ita ma sai ta karatu sai ta auro jahili wanda bai san komai ba. Sai a zo a haɗe a dinga zuba rikici. Ya auro da bata da ra'ayi irin nashi. Wallahi tallahi muna nan da wani Ustaz, malam ya sani, ana na ta kwaɓa rikici akan shi. In ya tashi yar gayu kawai zai aura. Idan ya auri yar gayu kuma sai ya zo da ra'ayin shi irin na mai addini, sai ya ce so yake dole sai dabi. Ai in dai baka canza ta tana waje ba, to ba yadda za ka canza tana ciki. Kuma za a ci samun matsala ne idan ra'ayinta ya sha bamban da naka. Kana kala Allah, kana kala Rasulullah, kana to ku bo zan kun zuga zanyo ta manta ai ba taka bace daga Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da Allah ku taimaka ku rinka auren ustazai yan uwanku. Kuma matan ku taimaka ku rinka auren ustazai yan uwanku. Saboda haka yanzu nan kowanne da buri a ran shi. Burin ku matan kila sai mai mota, sai mai kaza, sai mai kaza. Mazan su ma sai mai wance, sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza. Wace ce ma matar da ta halasta a aura a musulunci? Wace ce? Mun san ta? Za mu auren? Mata kuma waye kamata ku aura musulunci? Kun san shi, za ku auren? To duka ana da buƙatar gyara na tarbiyya da kuma zuƙo hankalin mai hankali a lokacin da zai amfana da lokacinsa kafin ya tafi. Wallahi jama'a, akwai wata ayar da take bani tsoro a cikin Qur'ani, wacce ke tayar da hankalin dukkan wani wanda yake ma'abocin hankali, na wani narko da za mu je mu fuskanta gaba ga Allah ranar alkiyama. Ga duk wanda ya kafirce wa Allah, wallahi ya shiga uku. An siffanta mana yadda ake cire ran wanda yake nagari, an siffanta mana yadda ake cire ran na banza. Allah duka sai da ya rantse da su, ya ce wannan zai'ati su ce garfa, ya ce na rantse da mala'iku masu cire da ƙarfi. Kun san wannan mala'ikan zai zo maka da siffar da baka taɓa tunanin za ka ga siffa mai munin ta ba. Zai zo maka da kalan makamin da zuciyarka ma bata taɓa kistimama za ta ga makami irin wannan ba. Ya zo ya daka ma tsawa, ya ɗauko guduma ya dinga loda ma a ƙwaƙwalwar kanka, sai ranka ya haɗe ya finciko shi da gargadin. Kuma wallahi in aka cire ran sai ka ji azaba ta fita lokacin da ake cire ran. Don annabi ya gaya mana cewar gawar da ta yi mutuwa irin wannan, in ana tafiya da ita ta rinka cewa aina tazhabuna biha, aina tazhabuna biha, wai ina ne za a kai ta? Gidan balin bala'i da musu. Yasa annabi sai kun ɗauko gawar ku rinka sauri fa. Idan ta kasance ta alkhairi ce ku kaddamar da ita gidanta mafi alkhairi, idan ba ta alkhairi ba ce ku sauke bala'i daga kafadu. A je ku dai maza ne kun sai da ake sa mutum a kabari, sai an karkata shi saboda tsankantar ramin, an siranta ba zai iya shiga ta kifan shi haka ba, sai dai a kaikaita shi a tusa shi da ƙyar, ga an ɗaure shi da tsumma, ga an kawo katako ko bullika an ɗora, an kwaɓa ɗanye ƙasa, an liƙe, an kawo ganye, an kawo ƙasa an ɗora, ko da za masa da ransa a ce ya tashi, wallahi zai wuya iya tashi. Haka nan za a binne shi a kabarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi wanda suka binne shi zai lokacin da za a tashe shi sai ya rinka jin karan tafiyar su. A zo a fara zugaga masa tambayoyi ana man rabbuka. Wallahi duk iya larabcin ka kasa ba da wannan amsar, to baka mutu da imani ba. Me addinin ka? Ka kasa cewa dinil Islam, duk iya larabcin ka.
Kuma tambaya ce wadda ake yi ta a gaggauce, kafin ka amsa an yi wata. Kuma daga kabarin naka, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a buɗe wani rami, a buɗe wani fayil, za a ja shi tun daga kabarin har wutar jahannama. Za ka rinka shawo azabar wutar jahannama a wannan rayuwar barzakhiyya. A kawo bangon gabas da kudu da arewa na kabarinka, a matse ka, la ilaha illallah, a matse ka a cikin kabarinka. Sallan nan da baka yinta akan lokaci ta asuba, sallan nan da baka yinta akan lokaci ta azhar, sallan nan da baka yinta akan lokaci ta la'asar, sallan nan da baka yinta akan lokaci ta magariba, sallan da baka yinta akan lokaci ta isha'i, ita ce abokiyar gidanka ta zo maka da muni mafi muni. Wa galibi matasa sun yi sakaci da irin wannan al'amura. Zai ce lokacin sallah yayi, gardi ba zai tashi ba. Da musamman irin wannan gora masu tsofaffin katifa a ɗaki su mara kullum sai ya taje ka. Ai duk wani gaye daga yana tara su ma, tara su mana ne ga taje ta akwai wahala fa, saboda kullum ya kwanta sai katifa ta fito akai, sai ya tsefe ya taje ta, sai ya tsefe ya taje ta kullum. Kai ya ci kuɗi, menene ake cewa ne, ciki ba ko sisi ko a ba ko sisi, bai tashi ya je ya yi sallah ba. Gwauruwa miskiniya ita ma akan gadonta mai waya bakwai, tana juyawa tana hana makauta bacci, na kikar duk da ta juya kikar. Ita ma mata gwaurayen nan kullum sai sun tsifa matan nan, saboda in ta kwanta kan katifan nan irin ga ta baiwa.